Bismillah, assalatu assalamu ala rasulillah, alhamdulillah, fa subhanallah hina tumsuna wa hina tusbihun, wa lahul hamd fi samawati wal ard, wa ashiyan wa hina tuzhirun, yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyita min al hayy wa yuhyi al arda ba'da mautiha wa kadhalika tukhrajun. Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake saduwa da ku wa'annan ɗalibai masu albarka a wannan tsangaya tamu mai albarka ta Africa Academy, a cikin wannan darasi namu mai albarka, darasi akan aƙida, a zango na biyu kuma a halka ta uku. A zango na biyu kuma a halka ta uku. Halkar da ta gabata mun yi matashiya da cewa idan mun dawo za mu duba samaratul imani bil mala'ika. Wace fa'ida ce imani da mala'iku suke samarwa? To, fa'ida ta farko da ya kamata mai karatu ko mai sauran karatu ya sani kuma ya tsare shi ne shukurullahi ta'ala ala inayatihi bani adama. Mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan sanin mala'iku da imani da su zai taimaka mana mu gode ma Allah akan kulawa da Allah ya yi da ɗan adam, yake ba shi kula ta musamman, har yake wato ba da ayyuka ga waɗansu halittu saboda hidimar ɗan adam. Haithu wakala min ha'ula'il mala'ika man yaqumu bi hifzihim wa kitabati a'malihim wa ghairi dhalika min masalihihim, ta yadda Allah ya samar da dukkan wa'annan mala'iku kawai saboda su tsaya akan kiyaye su, don akwai mala'iku wanda yake wato suna kange ɗan adam daga dukkan sharri, sharrin shaidanu wani lokaci, sharrin miyagun dabbobi wani lokaci, sharrin mahasada wani lokaci, sharrin makiya. Duka Allah ya samar da mala'iku masu kula da adam akan wannan. Sannan kuma samar da mala'iku suna rubuta ayyukan bayi da wani wannan na masalih, wato abubuwa suka sahi maslaha ta ɗan adam. Wannan fa'ida ce ta farko. Fa'ida ta biyu, itmi'inanul mu'min annahu muhatun bi ri'ayati Allah ta'ala lahu bi ha'ula'il khalq al'izam. Dan adam ya samu natsuwa, ya samu natsuwar zuciya cewa shi ɗin nan fa Allah subhanahu wa ta'ala ya zagaye shi, ya zagaye sha'anin shi da waɗannan manya-manyan halittu na mala'iku suna kula da al'amarin shi. Alladhina yar'auna shu'unahu, wanda suke kula suke bin sha'anin shi kaffa kaffa. Wa yusayyiruna kasiran min shu'unil kaun bi idnillahi ta'ala, kuma suke tafiyar da al'amura da dama na sha'anin yadda zai rayu kaunu ɗin nan, riƙon sha'anin ruwa, riƙon duwatsu, kada ƙasa ta tangal-tangal da mu, samar da wato yanayi irin na tsaro ga ɗan adam a cikin duk abin da yake rashin aminci ne, da ita kanta riƙe duniyar, da samar da rani, da samar da damana, da samar da istiƙirari na ita kanta rayuwa, duka yana cikin fa'idoji da ya kamata a ce musulmi bai sakaki ba, yana riƙe da wannan cewa lallai haƙiƙa da Allah ya duniyan nan kuma ya yi masu kula da ita kuma don fa'idar ɗan adam. Abu na biyu kenan. Abu na uku, al-istiqamatu ala amrillahi azza wa jal, tsayuwa kan al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna man istash'ara bi wujudil mala'ika ma'ahu, domin duk wanda ke jin cewa Allah ya samar da mala'iku suna nan suna kula da shi, suna tare da shi ko ina yake, ko ina ya kasance. In yana bacci ya san su ba su yi, ya zama suna tare. To ba shakka wannan zai taimaka mashi ya ga cewa ya yi kaffa kaffa. Sannan ya san cewa wato almala'ika mawjudatun ma'ahu wa adama mufaraqatihi, kuma ba sa rabuwa da shi duk inda yake. Wa yu'minu, yayi imani bi muraqabatihim li a'malihi, cewa suna nan suna muraqaba ayyukan shi, wa qawalihi, da zantukan shi, wa shahadatihim ala kulli ma yasduru anhu, to kuma da shaida da za su ba da daga duk abin da ya aikata shi wanda yake a wannan zamantakewa ne. Wa ma yasduru anhu, da duk abin da zai bijiro daga wajen shi na ayyuka na ba daidai ba ko daidai. La yastahi min Allah, to lalle zai ji kunya Allah subhanahu wa ta'ala ranar tsayuwa gaban Allah din, a sa mala'ikun nan su kawo littafi, su kawo bidiyo kyamara, su kawo jawabai na abin da duk ya yi. To lalle zai ji kunya Allah subhanahu wa ta'ala cewa za a tuƙe shi, za a sunƙaƙe shi, za a turke shi. Wa min junudihi, cewa rundunonin Allah ɗin nan suna nan tare da shi. Fala yukhalifuhu fi amrin, to wanda duk ke da irin wannan masaniya, daga cikin fa'ida zai samu shine zai yi kaffa kaffa kada ya sa ma Allah a cikin wannan al'amari. Shi yasa yanzu yake ma a cikin doka ta duniya, idan kai shago ko kai wata ma'aikata, to za ka sa abin da ake ce ma CCTV. Duk ko ina za a sa CCTV, za a sa kyamarori. To kuma in an sa kyamarorin nan, a dokar sa kyamara baya halatta sai an rubuta cewa akwai kyamarori suna nan suna kula da kai ko me kake idan kada ka saba. Kaga wannan an taimaka maka. Wanda duk ya zo da nufin zai yi ha'inci, to an rubuta a katon allo cewa nan fa akwai kyamarori suna ɗaukar duk wani movement na mutum. To nan zai san cewa to ko ya yi sata bai ci ba, ko ya yi abin da ba daidai ba, lallai tabbas za a kama shi kuma za a hukunta shi akan abin da ya yi. Saboda haka sanin cewa Allah ya halicci mala'iku kuma suna nan tare da bawa duk inda ya shiga, duk inda ya fita, to wannan zai taimaka masa ƙwarai ya zama yana kafa kafa da umarnin Allah da iyakokin shi. Wala ya asihi, ba zai saba ma Allah ba, fil ananiyati aw fi sirr, fil alaniyati aw fi sirr, a sarari ko a ɓoye. Tunda ya san cewa duk inda kake kuna nan tare da su, to wannan zai taimaka mutum. Yana daga cikin fa'idoji da wannan abin zai amfana. Kenan fa'ida guda uku na imani da mala'iku shine dai duka in ka tattara su gaba ɗaya su taimaka wa ɗan adam ya bi Allah kada ya saba. To wannan mun kammala insha Allah ta'ala da maganar imani da mala'iku a cikin wannan rukuni. Yanzu za mu tafi an rukunu thalith, wato rukuni na uku, al'imanu bil kutubi, imani da littattafan Allah. Littattafan Allah, wato akwai littattafai mafiya shahara wanda mun san sunansu, an ambace su. Akwai waɗanda yake ba mu san su ba, ba a ambace su ba. To dukkansu, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, imani da su wajibi ne, wajibi ne. Littafan akwai abin da aka yi ambatawa suhufu Ibrahim, akwai Attaura, akwai Linjila, akwai Zabura, akwai Alƙur'ani. Wannan duka mun cin masu anan. Amma kamin nan ya kamata mu sani cewa akwai wasu littafai ba a ma ambace su ba, ba musamman zannin su ba. To duka dole za mu tara imani da Allah a kansu. Kalmar al-kutubu wato jam'i ne na alkitabu. Alkitabu fil lugha, abin da ke akwai da ake ce ma alkitabu fil lugha, ismun lima kutiba majmu'an, wato suna ne na abin da aka tattara, aka tattara, aka tattara, aka rubuta.
Wato kamar ka ce katibatu. Wa summiya alqur'anu kitaban, an ce ma alqur'ani kitabu, lima jumi'a fihi min alqasasi wal amthali wal aqaidi wal amri wan nahyi wat tashri'i, saboda abin da aka ambata ciki aka tara na ƙissoshi, na misalai, na aƙidoji, na umarni, na hani, na shari'o'i da aka kawo. To tattaruwa wa'annan abubuwa a cikin shi, shi yasa aka ce mashi alkitabu. Aw li annahu ishtamala ala jami'il kutub as-sabiqa, ko saboda shi alqur'ani ya taro dukkan littattafan da suka gabata, ya taro duk abin da ya gabata na littattafai kamin shi, wato littattafan da suka gabata. An ce a cikin alƙur'ani, ƙur'anin nan gabaki ɗaya ya tara duk wani abu da ka sani an taɓa aikowa na littafi wanda aka ba wani annabi, alƙur'ani ya taro shi. Shi kuma alƙur'ani gabaki ɗayan shi Fatiha ta taro shi. Ita kuma Fatiha gabaki ɗayanta iyaka na abudu wa iyaka nasta'inu ta taro ta. Tunda gaba ɗaya samuwa halittu na sammai bakwai da ƙasai bakwai da shari'o'i kawai saboda abauta ma Allah ne, iyaka na abudu kenan. Kenan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sannan gabaki ɗaya abin da Allah yake buƙata bayi su sallama su miƙa wuya wajen shi su nemi taimakon shi shine wa iyyaka nasta'inu, kuma muna neman taimakon kai Allah. Kenan gabaki ɗaya abun neman taimakon Allah ne, a roƙe shi dukkan buƙatu, mai neman lafiya, mai neman arziki, ko me kake nema tafi wajen Allah. To sannan kuma kar ka bauta ma kowa ba shi ba. Kenan gabaki ɗaya kalmar iyaka na abudu iyaka nasta'inu akan ta mulkin Allah, akan ta gabaki ɗayan samuwar sammai bakwai da ƙasai bakwai da lauhu da mahfuzu da lauhul mahfuzu da ƙalamu da samuwar wato dukkan mala'iku akan wannan ya tsaya. To kaga ƙila ta yiwu kuma a ce an ce ma alƙur'ani wannan saboda ya taro ɗan abubuwa gaba ɗaya. Wal muradu bil kutubi huna, abinda ake nihi da littattafai a nan, al kutubu wato littattafai, as-suhufu shine abubuwan nan da aka turo na takaddu, allati hawat kalam Allah ta'ala, wata ta taro maganganun Allah Maɗaukakin sarki, alladhi auhahu ila rusuli alaihi salam, wanda ya wahayinsu zuwa ga manzannin shi, tsira Allah da amincin Allah su tabbata a gare su. Wannan shine maganan al-kutubu. Amma manzilatul imani bil kutubi, to menene matsayi da mataki na imani da littattafai? Me wannan? To malam ya ce al-imanu bil kutubi aslun min usulil aqida. Imani da littattafan Allah asali ne daga cikin asulla na aqida, ai na imani, ai na tauhidi. Wa rukunun, kuma rukuni ne min arkanil iman, daga cikin rukunan imani ga baki ɗaya. Wala yasihhu imanu ahadin, imanin wani mutum bai inganta illa idza amana bil kutubi allati anzalaha Allahu ala rusulihi alaihi wassalatu wassalam. Ba wani mai imani da Allah zai karɓi imanin shi face ya yi imani da dukkan littattafai wanda Allah ya aiko manzanni, tsira Allah da amincin Allah sabata a gare su gabaki ɗaya. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, aminu billahi, ku ƙara imani da Allah, wa rasulihi, ku yi imani da manzon shi, wal kitabi, ku yi imani da alƙur'anin nan, alladhi nazala ala rasulihi, wanda ya saukar wa manzon shi, wal kitabi alladhi anzala min qabl, da kuma littafi wanda aka saukar kamin shi. Wa man yakfuru billahi, wanda duk ya kafirce ma Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikun shi, wa kutubihi, da littattafan shi, wa rusulihi, da manzannin shi, wal yawmil akhir, ya kuma kafirce ma rana ta ƙarshe, faqad dalla dalalan ba'ida, Wannan fa ya ɓace ɓata mai nisa, ya ɓace ɓata mai nisa, ba shi da makoma sai wuta. Saboda haka da mutum ya kuskure ya ce bai yadda da wani littafi ba daga cikin littafan da Allah ya saukar, ya kafurta. Shi yasa zaka iske irin yadda musulmi muke, alhamdulillah, ya zaka iske Kirista ko ba Yahudi ya yi izgili ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko ya yi izgili ma Annabi Isa ko Musa. Mu musulmi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba mu rabawa tsakanin ɗaya daga cikin manzannin nan, gaba ɗaya mun imani da su, ba mu rabawa, gaba ɗaya mun imani da su. Saboda haka gaba ɗayan manzanni muna girmama su, muna karrama su, muna azaza su. Gabaki ɗaya littattafai muna girmama su, muna karrama su, muna azaza su. Ba mu wasa da Bible, ba mu yi ma Bible izgili kamar yadda waɗanda ba musulmi suke ma Alƙur'ani izgili. A gabaki ɗaya mun sallama. Saboda haka dole musulmi ya san wannan. Wa min al-kutubi allati anzalaha Allah ta'ala, daga cikin littafan da Allah madaukakin sarki ya saukar, can na ambaci Suhufa Ibrahim, mala ya ce at-tauratu, akwai at-taura. Wa hiya kitabullahi alladhi atahu Musa alaihi salatu wa salam, shine littafin Allah wanda ya aiko ma Annabi Musa da shi. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa laqad atayna Musa al-kitaba min ba'di ma ahlakana al-quruna al-ula basaira lin-nasi. Haƙiƙa mun ba Annabi Musa littafi bayan halakar da waɗansu ƙarnoni can na farko wanda suka yi ma Allah bijira, wannan kuma basair, saboda abubuwan lura da kula, linnasi, ga mutane, cewa su mai da hankali su kula. Wannan aya tana can cikin Suratul Qasas, aya ta 43. Wa fi hadisin, a wani hadisi da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ya ambata wato ihtijaji Adam wa Musa alaihi masallatu wasalam, wato tattaunawa da aka yi tsakanin Annabi Adam da Annabi Musa, tsira Allah da amincin Allah su tabbata a gare su gabaki ɗaya. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, qala lahu Adamu, Annabi Adam ya ce wa Annabi Musa, ya Musa, ya kai Annabi Musa, istafaka Allahu bi kalamihi, Allah ya zaɓe ka da yi maka magana, kai ne kalimullahi, wanda Allah ya magana da kai. Wa khatta laka taurata biyadihi, kuma ya rubuta maka attaura da hannunsa ya baka. Wannan Annabi Adam ya faɗi haka. Akhrajahu Bukhari da Muslim sun hidda wannan hadisi fi sahihaini, a cikin wato a sahihaini, wato yana nufin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim. Wa tauratu, kalma attauran nan, lafazun ibraniyun, wani lafazi ne na harshen Ibraniyanci, bi ma'ana at-ta'limu wa shari'a, wato ma'ana koyo, wani abun koyo ko wani abun da za a wato ɗauki shari'anci daga cikin shi. Ai wani abun zama a yi darasi, a koye shi, a haddace shi, a kiyaye shi, ko kuma wani abun da za a iya ɗauka ciki a samu darasi na rayuwa, darasi na addini, darasi na gudanarwa. Wata tulaqul yawma inda al-yahudi ala majmu'atil asfari al-khamsa. Amma yau in an ce kamar a taura, to a wajen Bayahudi abin da ke hannun shi shine wato waɗansu littattafai guda biyar, waɗansu littattafai guda biyar. Wahiya, wato ita ce sifir takwin, sifir al-khuruj, sifir al-ahbar, sifir al-adad, sifir tasniya. Wato sihili na farko shine sihili, wato kamar ka ce mujalladat, mujalladin takwini, wato ai mujalladi na halitta, na samarwa. Sannan kuma akwai mujalladi na fitowa ko fitarwa.
Sannan kuma akwai mujalladi wanda ke ɗauke da bayanin wato malanta ko sha'anin gudanarwa na malaman addinin Yahudanci ko addinin Nasara. Sannan kuma akwai sifr, shi kuma wato mujalladi wanda yake na ƙirga, suna ne aka bashi, wato sifrul adad shine wato mujalladi irin na ƙirga. Sannan kuma akwai mujalladi wanda yake shi kuma na bibiyantawa. To wannan sunaye ne guda biyar wanda a wajen Bayahude su ne suka haɗu suka ba da Attaura. Amma dai ma'anarta a harshen Ibriyananci wato shine wani abun koyo a iya, wani abun haddacewa, wani abun kulawa a darasinsa, ko kuma wata tattararre shari'a wadda aka tattara ta, wadda mutum zai shiga ciki ya karanta ya san rayuwa. To wannan shine Attaura. Sai Azzabur, akwai Zabura. Wa huwa kitabullahi alladhi anzalahu ala Dawud alaihi salatu wassalam, shine littafin Allah wanda ya saukan ma Annabi Dawuda. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa ataina Dawuda zabura, mun ba Annabi Dawuda littafin Zabura. Suratul Nisa'i aya ta 163. Wa qala Qatada fi tafsiril aya, wato Qatada ya faɗa a cikin tafsirin wannan aya ce kunna nuhaddithu annahu du'a'un allamahu Allahu Dawud alaihi salatu wassalam wa tahmidun. Yace mun kasance muna cewa ita zaburan nan wata addu'a ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da Annabi Dawud ita, haka muke cewa. Wa tahmidun, da wasu kalmomi na gode ma Allah, wa tamjidun lillahi azza wa jal, da wasu kalmomi na majjada Allah, ai kamba ma shi da girmama shi. Laisa fihi halalun wala haramun, a cikin shi babu hukunce hukunce na halalci ko haramci, wala fara'idu wala hududun, a cikin su babu waɗansu wato farillai ko haddoji, babu. Kawai dai kalmomi ne na gode ma Allah, kalmomi ne na majjada Allah, kalmomi ne wanzu a riƙa ma Allah kirari da su ana yaban su. Shi Imamul Qatada abin da ya faɗa kenan game da ita wato Azzabur. Sai littafi na uku, al-Injilu, Injila. Ita kuma kalmar Injil kalma Yunaniya, ma'anaha al-bushra, wato kalma ce ta mutanen Yunan, mutanen Greek, wato harshe ne na Girkanci. Abin da ke ma'anarta shine bushara, wato kalmar bushara. Wa huwa kitabullahi alladhi anzalahu ala Isa, wannan shine littafin Allah wanda ya sauka da Annabi Isa alaihi salatu wa salam, tsira Allah da amincin Allah su tabbata a gare shi. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa qaffaina ala atharihim bi Isa ibn Maryama, sannan sai muka bibiyantar akan gurabu na manzanni, muka taho da Isa ɗan Maryama bayan duk abubuwa sun taho, shine na biyun ƙarshe. Musaddiqan lima bayna yadayhi, kuma Annabi Isa ya zo yana mai gaskatawa ga abin da ya gabace shi min taurati, na Attaura. Balma ko da ya zo ya haddace ta, bai taɓa musunta ba, bai taɓa ƙaryata ta ba, sai ƙara tabbatar da ita da kuma ƙara bayani a kanta. Wa atainahu injila, kuma mun ba shi Injila, fihi hudan, a cikin Injilan nan akwai shiriya, wa nurun, kuma akwai haske ga duk mai neman haske, wanda yake wato yana neman mafita daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala akan al'amura. Wa qad akhbara Allah ta'ala fi kitabihi al-karim, lalle haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya ba da labari a cikin littafinsa mai girma, anna Taurata wal Injila, cewa at-Taura da Injila nassan, wato wani nassi ne, alal busharati, wato su zo su yi bushara ala nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, cewa annabinmu mai tsira Allah da amincin Allah su tabbata a gare shi zai zo. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukin sarki ya ce: alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. Wa'annan da suka zo suka bi annabin nan, wannan annabin nan wanda ba shi karatu ba shi rubutu, wanda sun same shi rubuce a wajensu cikin Attaura da Linjila. Gaba ɗaya Allah ya ambace shi a cikin Attaura, ya ambace shi a cikin Linjila, to wajibi ne su bi. To ina ga daidai wannan gaba, insha Allah ta'ala, a wannan wato halka tamu ta uku a cikin wannan zango na biyu, insha Allah ta'ala za mu kwana a nan, sai kuma halka ta gaba in Allah yadda. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hey, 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 hey.